Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Iya Ruwa. Tana kiran sunanta a karo na uku kenan, sai ta ɗan buɗe idanta, sai ta mayar ta rufe tsawon sakanni 3, sannan ta kuma buɗe idanta ta sauke kan ummanta. A hankali ta shiga bin jama'a ɗakin da ido har ta sauke kan abbanta da ke shirin matsowa kusa da ita ganin ta farka. Kafin Hajiya Zinat ta yi magana, wayar Prof ya yi ringing. Dubawa ya yi ya ga mai kiransa, sai ya ga Dr. Mahir ne. Ɗagawa ya yi ya kara a kunnensa. Ba su ji me aka ce da shi ba, but sun ji yana hamdala. Daga bisani ya datse kiran, sai suka maido da duban su kansa. An ga Z, iya abin da ya iya furtawa kenan, sai aka shiga yin hamdala ana sauke ajiyar zuciya. Ita da ke rungume jikin ummanta tana sauraron su. Jin an kira sunan Z har ma da wai an gansa, sai abin ya bata mamaki, dama bacewa yayi ake neman sa. Dawo da hankalinsu suka yi gare ta, Umma ce ta jefo mata tambaya, "Baby, ina kuka tafi? Me kike yi a nan? What happened? We have been calling your line but you are not picking me. Me ya faru? Please say something." Duk a hargitse take mata waɗannan tambayoyin, sai ta rasa abin cewa, don ita sai yanzu take tuno dambarwar da suka kwasa jiya ita da Z har zuwa yanzu. To wai ɓacewa yayi ne ya kome? Jin muryar ummanta sai tana ce mata, "Baby, kin yi shiru?" Sai ta ɗan ɗago kanta daga kafaɗar ummanta ta kalle ta, sai kuma ta koma ta kwantar da kanta tana ƙara tuno cin fuskar da Z ya mata a jiya. How could he do that to her? Before she know, hawaye har ya fara gangaro mata, sai ta saka hannu ta share su. Su dai nasu ido ne suna jiran jin ƙarin bayani daga gare ta. Kallon su ta kuma yi, ta ja hanci ta ce, "Umma, I'm alright, I'm fine, ki daina ɗaga hankalinki." Sai sauran suka zazzauna, ita kuma Umma ta kai hannunta saman kanta tana shafawa kafin ta ce, "Baby, me ya faru? Me ya same ku? Ba ku tafi gidanku ba kuka dawo separately?" Sai ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Umma, I can't." Shiru ɗakin ya ɗauka, sai aka zubo mata idanu cikin tashin hankali. Hajiya Zinat ta ce, "Baby, ban fahimce ki ba." Sai kawai ta saka musu kuka, duk ta saka su cikin duhu. Ɗago ta ummanta ta yi ta fara girgiza ta tana tambayar ta, "Me kika yi, baby? Bata masa rai kika yi? Rashin kunya kika yi mai? Ya miki faɗa shine kike ganin ba za ki iya zama tare da shi ba?" Abin mamaki, wai ita ma ake bawa laifin. All that good credit goes to him. Shine gentle and good guy or what? Yi magana mana, baby. Kukanta ta ci gaba da yi kafin ta ce, "Umma, I can't. Z ba ni yake so ba. He." Sai ta kasa ƙarasawa don kukan da ya ci ƙarfinta, sai Umma ta ce, "He what?" Ko kafin jama'ar ɗakinsa ankara, Bilkisu ta fara tsagewa ummanta maganar Asma'u da Zaid ya rinƙa yi mata ajiyan. Abin da ta ɓoye shine sirrinsu, amma duk rashin mutuncin da ya mata sai da ta mayar. A ƙarshe ta ce, "I asked him to leave me alone, if not I will kill him." Sai ta yi shiru a lokacin kamar ruwa ya gama cinye ɗakin, sai Umma ta yi ƙarfin halin tambayar ta me kuma ya faru. Tana tsoron ba abin da dai Bilkisun ta aikata wa ɗan mutane ba. "Da ya zo kusa da ke, me kika yi mai?" Da tsoro cikin muryarta ta yi tambayar. "Na mare shi, na kuma yi mai warning akan kar ya kuma nema na, and this morning I left all alone, na bar shi a can." Ko da ta kawo ƙarshen zancenta, sai mutanen ɗakin suka bi ta da kallon mamaki, yayin da Hajiya Zinat ta ce da ita ta kuma maimaita abin da ta faɗa without thinking of the outcomes ta maimaita. Bata kai ga ƙarasawa ba ta ga fuskar ummanta ya canja kamanni, ranta a matuƙar ɓace. Last things she can remember shine cikin ɓacin rai da rage murya ummanta ta ɗaga hannunta a zuciya. Ganin haka yasa ita kuma ta rintse idonta don ta san hannun nan akan fuskarta zai yi landing sosai. Ta rintse idonta tana jiran jin saukar marin saman fuskarta. Ko da suka dawo gida, pretending gaba ɗayansu suka yi kamar ba su da masaniya akan abin da ya faru, ko hanyar ɗakin Z bata bi ba. Suka nufi ɗakinsu hankali kwance, ta shiga yi mai bayanin shawarar da suka yanke akan matakin da za su ɗauka game da matsalar 'ya'yan nasu. Amsa ya bata da, "Ina ganin da mun yi wa yaran nan faɗa, saboda Prof ya sanar da ni abin da ya faru according to baby doctor, sai na ga bai kamata mu bar su ba. We should at least let them know their fault and improve. Ko ya kika gani?" Ɗan murmushi ta mai mai gamsarwa kafin ta ce, "Dakta, ban hana ka ba, kuma ban ƙi ta taka shawarar ba, but ka sani fa yaran nan babu ɗan 18 years daga shi har ita, sun mallaki hankulan kansu. Babu fa'ida in mun ce za mu musu magana. In In muka zuba musu ido muka yi biris kamar ba mu san komai ba, da kansu za su shirya don babu daƙiƙi cikinsu. Believe me, doctor, this is the best way and a perfect way and method of punishing them, but amma yi musu magana will not solve the issue. Dr. Mahir shiru yayi yana sauraron ta kafin daga bisani ya miƙe yana unbuttoning rigarsa yana faɗin, "To, sauran family members ɗin kuma fa, ya za mu yi musu bayanin shawarar da muka ɗauka?" Tashi ta yi tana taya shi cire rigar tashi, sai ta ce, "Family meeting za mu yi gaba ɗaya nan da can gidan su dakta, sai mu haɗu a yi bayani don kowa ya san abin da ake ciki, kaga ba za a sami leaking ground ba." Riƙo hannunta ya yi ya ce, "Kamar da yaushe kenan kike ganin ya dace a yi meeting ɗin?" "Eh to, ko gobe ne da yamma, don ka san emergency ne kuma akwai abubuwan yi during the day time, but zuwa yamma an gama komai an dawo gida, sai a yi cikin sukuni, ko ya ka gani?" Gyaɗa mata kai yayi kafin ya ce, "I will comfort the message and make sure it communicate to everyone." Gyaɗa kai ta ita ce, "Nice idea." Sai ya ce, "Kenan ba za mu yi involving yaran ba kenan?" Harara ta dankara mai tana girgiza kai ta ce, "Just yanzu yanzu nan you acted so smart and I was praising you. Yanzu kuma kana son sako shiririta kamar ba da kai na yi maganar plan ɗinmu ba. You don't know when you will ever become serious." Dakta dariya ya mata don dama so yake ta sake kar abin ya ci gaba da damunta kamar yadda shi yake damunsa, don ya so a ce ɗansa na tare da matarsa by now. At least start a family, amma bawa baya gujewa ƙaddararsa. Duk yadda ka so, in Allah ya riga da ya tsaro maka, dole ka yi haƙuri ka karɓi ƙaddarar taka. Karfe 9 na safe juyin farko da ta yi kenan bisa kan gadonta tun bayan da ta tashi ta yi sallar asubahi ta koma. Consciously ta buɗe idonta ta sauke saman fuskar Bahajatu da ke zaune saman sofa tana video call da Bilal. Wuf ta miƙe daga kwance ta ce, "Baha, ke ce?" Sai a sannan ta juyo da fara'a saman fuskarta ta ce, "Bilove, ni ce, har kin tashi?" Sai ta sallami Bilal ɗin dan ya zame musu addiction, matuƙar ya isa wurin aiki sai ya kira ta sun yi hirar mintuna 5 sannan su yi sallama. Haka ita ma in ta kai ofis ɗinta sai ta kira shi. Da zuwanta Bilkisun ta sauko daga kan gadonta ta nufo Baha ɗin, tana zuwa ta rungume ta sai kuka. Ita kuwa Baha da ta san kwanan zancen sai ta ƙyale ta ta rinka rizga kukanta, dan a jiya bayan su Ammi sun bar gidan babu Afzal a kusa, ta tafi ɗakin Z ta gan shi cikin tashin hankali. A nan ta damu ta shiga tambayarsa, sai ya kasa sanar da ita ainihin matsalar, ya yi shiru har ta gaji da tambayarsa ta fito. Sai Afzal ɗin ne ke sanar da ita ɗan abin da ya sani, sai ta yi mamaki. To yau da safe da ta shirya har za ta wuce wurin aiki, amminsu ta tsayar da ita ta mata bayanin abin da ya faru tsakanin yayanta da aminiyar tata. Ta kuma sanar da ita dalilin da ya sa mahaifinsu ya yi distributing family meeting message kenan. Sai da ta yi mai isarta sannan ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya. Ita dai Baha ƙala bata ce da ita ba, har dai ta matsu ta ce, "Baha, ba za ku tambaye ni matsalata ba ne ko da yayanki ne ba ki son ganin laifinsa ke ma?" Sai Baha ta saka surprising face ta ce, "You are unbelievable, Beloved. Yanzu dan kin yi kuka kamar baby Zara har jira kike yi in tambaye ki dalilin kukanki sannan ki sako yayana ciki? Ai ko ba komai, Beloved, na san kukanki na kewata da kika yi ne, wanda ni ma kin san na yi kewarki sosai. Kukan nawa ne baya kusa shi yasa ban yi ba. Kuma na san yayana shi ke da laifi don jinyarsa ya sa ba mu haɗu ba, amma ki sani ni ba goyon bayansa nake ba, don na fi kowa jin kewarki, san yaya bai kyauta ba." Sakar baki ta yi tana kallon bakin Baha da ke rero waɗannan kalamai, sai ta ce, "Yanzu Baha, fahimtar da kika wa kuka na kenan?" Cikin rashin damuwa da maganar ta ce, "Yes, or don't you miss me as well?" Idon ƙyar saman fuskarta yayin da take yi mata tambayar, sai Bilkisu ta zamo totally speechless. Ta kasa ce ma Baha komai. "To, na ga lafiyar ki, Beloved, ni zan tafi, ayyuka na sun tara min a ofis da yawa, sai dai in na dawo zan zo, kin ji?" Bata tsaya sauraron ta ba ta yi gaba abinta. Ita kuwa Bilkisu ta shiga ruɗu, yanzu Baha so take ta ce da ita bata san ma'anar kukanta ba ko me? Me yasa bata ba maganar muhimmanci ba ko a jikinta? Wani sashen zuciyarta ne ya bata amsa da ai duk laifin Z ne, dan shi yasa Baha ta yi ma maganar ta kallon wofi, because ta fi kowa sanin halin Baha. Ko damuwa ta gani saman fuskarta sai ta yi magana, but Baha ta ce da ita ai saboda ta yi kewarta ne. Yes, na yi kewarta, but amma damuwa ta ta daban ce. Kallon hanyar toilet ta yi, sai ta miƙe ta nufi hanyar toilet ɗin da nufin yin wanka, sai dai kasa yin wankan ta yi don bayan ta kammala cire kayan baccinta Ta tsaya da nufin saukewa kanta shower, sai ta shiga tunanin moment ɗinsu ita da Z. Ya Ilahi, wai ni kan ya zan yi da son Z? Ina zaman zaman a rayuwata cikin sauƙi, kawai ya shigo min ciki ya hargitsa, sannan yana son yin tafiyarsa. Wannan wanka dai ba na daɗin rai aka yi shi ba, don duk saukar ruwan da ke fitowa daga cikin shower ɗin nan sai ta tuno yanzu kewarsa ke kuma kama ta. Sai da ta yi da gaske sannan ta kammala wankan ta fito, don kar ma ta ci gaba da tunaninsa, sai ta yi saurin zurma doguwar rigarta bayan ta saka inner wears ɗinta. Ta ɗau wayarta ta sauko ƙasa tana fargabar ganin fuskar ummanta, don it was a narrow escape for her a jiya. Babu kowa a falo sai ma'aikatan gidan da ke gyara wurin da aka gama cin abinci har suka yi breakfast, babu wanda ya neme ta. Ai duk laifin Z ne, ban taɓa experiencing fushi daga wurin iyayena ba da yayyena ba sai a kanka, duk wai ba a ga laifin da kai kayi ba sai ni ake ta blaming. Haka ta koma ɗakinta ranta na mata ba daɗi. Zama ta yi ta kira masu girki ta wayarta ta sanar da ita abin da take so a kawo mata. Ajiye wayarta ta yi bayan ta duba time. Aunty Zee ta ce mata za ta zo yau, but har yanzu bata zo ba, kuma a halin da take ciki ba ta da wani da ya fahimce ta sama da ita Aunty Zee ɗin, don haka take ganin ta samu hope, at least ba duka family nata ba ne suka juya mata baya. Not too long aka ɗauka aka kawo mata breakfast, ta zauna da nufin farawa, sai dai abin mamaki, banda tuno fuskar Z a lokutan da suke cin abinci tare, babu abin da take yi. Ƙarshe ma da abin yayi yawa sai ta hau hasaso shi tare da ita a yanzu ma har dai fuskarsa ya fara yi mata gizo. Bata ankara ba ta ji abu na bin fuskarta, ko da ta kai hannunta sai ta ga wai hawaye ne ke bin fuskarta. Sai ta mayar da cokalin ta jingina da gadonta ta shiga rafka kuka ba ji ba gani, tana ta maganganu marasa ma'ana. Duk kai ka janyo mana, na gama tsara mana yadda rayuwarmu za ta kasance, yadda za mu rinƙa gudanar da activities ɗinmu, amma ka wargatsa mana, duk laifinka ne, duk kai ka jawo mana wannan abin. Yanzu ina wannan halin amma babu kai kusa da ni. Duk pains ɗin ni kaɗai nake ɗaukar sa, kai babu ruwanka, baka ma san ina yi ba, and I believe you, I trusted you and gave you my heart and my soul. Na tafka babban kuskuren da na daɗe ina gudun tafka shi a rayuwar aurena. Sai kai proving min cewa kai ɗin cikakken namiji, ka kira min sunan wata a daren farko na da kai, ka rinƙa faɗin kalamai masu taushi a kanta. Ina kwance a jikinka ko shakka baka ji ba, baka yi respecting ɗina ba, ka raba ni da mutuncina, sannan ka juya min baya. Me yasa Z? Sarai ka sani na ƙi jinin jin sunan yarinyar nan, amma ka rinƙa maimaita sunanta kamar abin bautarka. Kuka take yi tuƙuru, duk idanunta sun kumbura sun yi bulu-bulu kamar an daɗa mata girman su. Ba ƙaramin raɗaɗi take ji a ranta ba, don ta gama mafarkin washe garin daren farkonta zai dasa tarihi mai tsafta a zuciyar mijinta. Amma ita ta danne ta barwa kanta duk don ta saka shi yin alfahari da ita, amma bai ma damu da abin da ya mata ba. Ya zage ne kawai yana maganganu akan wata Asma'u. Tsabar baƙin ciki a nan ta kwanta har baccin azaba ya yi gaba da ita, wanda har cikin baccin ma banda blaming Z babu abin da take yi, a ganinta duk shi ya ruguza musu rayuwar aurensu da ta jima tana tanadi. Uwa uwa ce, duk fushi, faɗa da rigimar da za ku yi da ita dole ta damu da son sanin lafiyarka. Ko a jiya danne zuciyar Umma ta yi ta fita harkar Bilkisun har zuwa wayewar yau da za a yi breakfast aka ce za a kirawo ta, amma ta hana, ta ce a barta. Yarinyar da bata iya zama da miji ba, ai har iyayenta ba iya zama da su za ta yi ba. Don haka ko bayan sun watse sun tafi wuraren aikinsu, ya rage daga ita sai ita a gidan. Ta rinƙa saƙawa tana warwarewa, ƙarshe dai ta yanke hukuncin zuwa ɗakin ta dubo ta. In ya so sai ta ce faɗa ta zo yi mata, don kar ma ta ɗauka ko damuwa ta yi da ita. Zuwanta ɗakin ke da wuya sai ta ganta a kwance a ƙasa, fuskarta duk alamar hawaye. Gefe ga abincinta nan ba ta taɓa ba, sai kuma ta dawo jin tausayinta. Amma dole ne ta nuna mata rashin gaskiyarta, ba wai don tana ɗiyarta shikenan ta rufe ido ta ce za ta goyi bayanta ba. She have to correct her daughter misconception akan zamanta da mijinta. Hawaye ne ya ciccika idanun Umma. Sai ta miƙe ta bar ɗakin don ita ta san raɗaɗin kishi, saboda a fagen kishi sam Bilkisu bata kamo ta ba, amma yanayin rayuwa ya sa dole ta sassauta wa kanta. Sai gashi duk addu'ar da ta rinƙa yi akan kar Allah ya sa Bilkisu ta yo gadonta sai da ta yi nata, kuma har da son taɓa mata ƙwaƙwalwa yake, don ko a baya da ita ta yi nata kishin Allah ne kawai ya taimake ta ya sa har yanzu suke tare da Prof, ba don haka ba da ba a ma haifi Lukman ba.
Kuma tana fatan Allah ya yaye wa Bilkisu wannan mummunan kishi da ke ɗibarta, don mazan yanzu ba su da tabbas, ba kowa zai ɗauki shashancin ɗiya mace ba, bare ma a ce tana ƙarƙashinsa sai yadda ya ga damar yi da ita. Da suka shiga cikin gidan ne Hajiya Madina ta fara jin raɗaɗin sanin inda 'ya'yansu suke, sai kawai ta danne ta bar wa kanta har dai suka ƙarasa shiga ciki, yayin da mai gadin nan bakinsa ya rinƙa mai mimi yana son sanar da su, amma sai ya ƙyale bai yi maganar ba. Da suka shiga cikin gidan ne Hajiya Madina ta fara jin raɗaɗin sanin inda 'ya'yansu suke, sai kawai ta danne ta bar wa kanta har dai suka ƙarasa shiga ciki, yayin da mai gadin nan bakinsa ya rinƙa mimi yana son sanar da su, amma sai ya ƙyale bai yi maganar ba har suka isa bedroom ɗinsa. Gaba ɗaya ba ta jin kamar tana tare da Dr. Mahir, kawai kamin nata yake yi tana sauraron ta, amma sam ba shigar ta zantukan nasa ke yi ba. Zama ta yi saman gadon ta rabka tagumi tana jiran jin sakamako, don jikinta ya fara bata wani abun mara daɗi. Addu'a kawai take yi cikin ranta don ba ta son ta ji wai tunanin da zai rikide ya zamo gaske. "Dakta, ban san me ke shirin faruwa da mu ba, but ina ji a jikina kamar ba lafiya ba." Ɗan rungumo ta ya ce, "Come on darling, ki daina wannan tunanin, ki kyautata zato please. Yaran nan na nan lafiya, just calm down." Ɗan ture shi ta yi kafin ta ce, "Dakta, baka san me ke damina ba. Baka san irin tsoron da nake shiga ba. Ni uwa ce, dole in tsorata. Ba zan iya samun sukuni ko kwanciyar hankali ba har sai na ji na kuma san halin da suke ciki." Ajiyar zuciya ya sauke, ya buɗe baki zai yi magana sai ya ji sallamar Afzal, don haka ya bashi izinin shigowa. Bayan ya shigo ne ya durƙusa har ƙasa sannan ya fara magana. "Abba, ina ga matsalar nan ta zo ƙarshe." Cikin sauri Hajiya Madina ta ɗago kanta tana kallon sa a rikice ta ce, "Me kake nufi, Afzal?" Sai ya ce, "Na ji daga wun mai gadi, shi ya sanar da ni komai. Ya ce da ni tun ɗazu kusan 2 hours da suka wuce yaya ya dawo gida, kuma a yadda ya lura da shi kamar bai da lafiya, don haka da zuwansa ma ɗakinsa ya tafi. And he is ai tun kafin ma Afzal ya kai aya." Hajiya Madina ta miƙe cikin sauri da azama ta bar ɗakin tana mararin ganin ɗanta da ta fi ɗaukaka son sa fiye da sauran 'ya'yanta, don irin son da take wa Z ko mahaifinsa ba zai nuna mata son Z ba, sai dai ma ya daɗa ƙarfafa mata gwiwar son Z ɗin. Sannan nasa da take yi ya haɗu har da kwaso ta da ya yi a kamanni, don komai nata bai baro, bambancin shine ita mace ce shi kuma namiji, sai ɗan shekaru da ya fara nunawa wanda ya zamo wani ƙaramin bambanci. Tafiyar ma nisa take mata, don haka ta ɗan haɗa da gudu-gudu har dai ta iso ɗakin nashi, ta tura ƙofar tana fatan Allah ya sa ba mafarki take yi ba. Kar ta je tana buɗe ƙofar ta ga wayar. Cikin kwanciyar hankali yake baccinsa kamar bai da damuwa, don babu wanda zai gan shi. A haka yayi tsammanin baccin dole da na wahala yake yi. Kamar kar ta ɗauke idonta a kan shi sai ta shiga takowa tana nufo shi har ta iso gab kusa da shi ta zauna saman gadon kamar mai tsoro. A lokacin da ta zauna ne su Dr. Mahir da Afzal suka shigo, dan Hakim baya nan, ya tafi rounding up na karatunsa, baya gidan ba kowa. Tsabar bala'in da ta kwaso na mutumin da ke ta surutu marasa daɗin ji a wurin liyafar nan yasa suna shiga ta ɗakinta ta shige bayi don son rage zafin abin, don haka ba ta da masaniyar wainar da ake toyawa. Kallon Afzal Hajiya Madina ta yi ta ce, "Ya aka yi ka sani waɗannan bayanai daga wurin mai gadi?" Sai ya ce, "Ammi, bayan kun shigo ne na koma don in gyara fakin, har zan tafi sai Luke ya kira ni akan in yi saurin shiryawa don mu koma station a fara yin wasu aikin don samo inda suka tafi. Sai na ce da shi kar ya damu, yanzu zan fito. Sai yake kuma sanar da ni ai ya kuma samun kira daga airport akan a dawo a duba don wani jirgin ya yi landing babu jimawa. To amsar da na bashi ne yasa mai gadin zuwa kusa da ni ya ce min, "Ranka ya daɗe, ai kamar ina jin baƙin jamani sun iso gida." Sai na tambaye shi don ban fahimci sa ba, sai ya warware min abin da ya faru akan idonsa. Na tambaye shi ya tabbata shi idan yaya, ya ce da ni ƙwarai, don shi ma ya shigar masa da kayansa ciki, kuma tun da ya shiga bai fito ba. To shine na mai godiya na dawo ciki, na nufi sashin yaya, na duba na hango shi yana bacci, shine na yi saurin zuwa sanar da ku." Ajiyar zuciya suka sauke su biyun
Da sauri Dr. Mahir ya ce, "Allah ya maka albarka, Afzal." Ya amsa da amin. Abba daga haka ya bashi umarni da ya kirawo can jami'an tsaro ya sanar da su abin da ya faru, sannan ya kirawo masa Baha, don yana gudun kar wani abin da take kullawa alhalin an gan shi ya kuma ce da shi. Kafin ya yi kiraye-kirayen ya fara kiran Prof ya sanar da shi. Ya bar ɗakin ya aiwatar da umarnin mahaifin nasa. A nan shi ma Prof ya sanar da shi ai an ga Bilkisu, shine ya dawo ciki ya sanar da su. Murna suka yi sosai, sai dai suna tunanin me ya faru da su suka dawo suka nufi gidaje daban-daban. Ita kuwa Hajiya Madina har ta fara tunanin hala kunya ce ta sa suka zaɓi dawowa nan gida ba su tafi can gidansu ba. Again ƙila so suke a musu bikin auren su, irin a ɗauki amarya a kai ta gidan mijinta ɗin nan. Sai wani sashe na zuciyarta ya ce, "A'a fa, kika sani ko wata matsalar ce? Dan in ba wata matsala ba ya za a yi a yi ta kiransu su ki ɗaga waya? Dole akwai dalili." Yin wannan tunanin ne ya sa ta maido da dubanta ga Zaid da ke kwance, kallonsa take kamar an ce da ita za a ƙwace mata shi. Kasa tayar da shi ta yi har sai da Dr. Mahir ya taɓa shi sau biyu, sai ya ɗan motsa kaɗan da niyyar gyara kwanciyarsa. Sai dai bai ida juyawar ba ya yi tozali da amminsa da ke binsa da kallo, sai ya ɗan rintsa idonsa, sannan ya buɗe a hankali ya tashi daga kwancen da yake ya zauna, duk suna kallonsa. Jingina zai yi da kan gadon amma ta hana shi, ta janyo shi kusa da ita tana faɗin, "Come to mama, baby." Rungumo shi ta yi tana jin hawayen farin ciki na bin kuncinta. Saurin gogewa ta yi don kar ya gani. Cikin ransa tunani ya shiga yi, anya Ammi ta san abin da ya aikata wa amanar da ta bashi kuwa? To in ma ta sani, me yasa bata yi reacting ba har take janyo shi a jiki? Ko dai Bilkisu bata sanar da su abin da ya faru ba ne? To in haka ne ina ta tafi? Dan ya san da a ce sun haɗu tabbas ba tantama za ta yi spotting abin da ya faru, kuma dole za ta tambayi Bilkisu don jin ƙarin bayani. And if Bilkisu respond, to da ba haka zai ga Amman ba, to me ya faru? Shiru yayi yana ingesting maganganun mahaifiyar tasa, and then he began to wonder, Bilkisu bata tafi can gidan ba ne? Dama nan ta zo. Ɗago kansa yayi ya kalle ta, sai ya ƙalƙalo murmushin dole. Dukansa ne kaɗai ba za ta yi ba, because Ammi is a no nonsense woman, she won't spare him, that he can assure. Zai talk to me. Dakta ne ya zo kusa da ita ya dafa mata kafaɗa yana mata magana a hankali. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Iya Ruwa.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi